Laraba mai zuwa. Jama'atu Birnin Gwari ta yi rabon kaya ga marayu. Sarkin sha'iran Zamfara ya zama zannan 'yan kuzo. Jama'a, assalamu alaikum. Ya ƙaunar Najamul Huda, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana ƙaunarsa da ganin girmansa, amin summa amin. Da fatan kuma an yi idin ƙaramar sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Umar Garba Benue. Nazifi Nasiru Dan Mata ɗan jaridar ma'aiki shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na Ɗaha Kabo ni ne zan karanto labaran a wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 3 2026 miladiya. Za a gabatar da taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai taken bangajiyar Ayyamu Dil ranar Laraba mai zuwa, 25 ga watan 3 2026. Mun samu wannan sanarwa daga shugaban Jama'atu na karamar hukumar jihar Kano, wato Alhaji Misbahu Aliyu Dil. Taron maulidin bangajiya taro ne wanda Imamu Lababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sharif Sani Jambulo yake jagoranta, kuma ana gabatar da shi a bayan babban masallacin Juma'a na garin Wudil, ƙofar gidan Alhaji Musa Alhassan ɗan ƙawata. Ana gayyatar dukkan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya halarci wajen taron rufe tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ɗaya daga cikin ɗalibansa, wato Malam Rabi'u Musa ɗan Sarki, yake gabatarwa duk shekara. Mun samu wannan labari daga shugaban Jama'atu na jihar Kano, wato Mahmud Sharif Sani Jambulo, inda ya ƙara da cewa a ranar Larabar da ta gabata, 18 ga watan 3 2026, aka gabatar da katamar, kuma Baba Sidi ya yi bayanai masu ratsa zuciya a wajen kamar haka.
Da Annabi baya magana da faɗa, mai daɗin murya, mai sanyin magana, mai majerancen lafazi, mai takaitacciyar magana, mai bibiyata da murmushi, sannan da kyakkyawan gani, sannan da kyakkyawan lafazi, gashi da tsafta, kuma yana ƙamshi, ga laushin jiki, ga taushin magana, ga kyakkyawan gani, ga iya rarrashi, ga rashin wulaƙanci. Har idan ka zo za ko raɗa za ka yi manzon Allah, sai ya miƙo ma kunna. In kai ka gama, to sai ce to na gode. In ka gaisa da hannun Annabi, baya zara hannunka daga nasa, sai in kai ka gaji ka zare, saboda kyan ɗabi'a ta Rasulullahi.
Malam Rabiu yana gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma duk shekara a garin Ɗanzaki da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano, ƙofar gidan sarkin gabas na Jama'atu, wato Alhaji Ahmad Sale Ɗanzaki. A nan ma shugaban Jama'atu na ƙaramar hukumar Bunkure da ke jihar Kano, wato Imamu Sani Bunkure, ya rufe karatun tafsir wanda yake gabatarwa a watan da muka yi bankwana da shi na Ramadan. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Bunkure, Zangina Bunkure, inda ya ƙara da cewa an rufe karatun tafsir ɗin ranar Talata da ta gabata. Imam Sani yana gabatar da karatun a babban masallacin Juma'a na ƙofar fada da ke cikin garin Bunkure a jihar Kano. Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam reshen karamar hukumar Birnin Gwari, garin Gwandar Ahbabu a jihar Kaduna, ta yi rabon kayan gudunmawa ga marayu waɗanda aka kashe iyayensu da kuma waɗanda iyayensu suka rasu. Mun samu wannan labari daga shugaban Jama'atu na Birnin Gwari, Malam Nura Sarkin Yaƙi, inda ya ƙara da cewa a cikin wannan satin da muke ban kwana da shi, kuma a ƙarshen watan Ramadan, aka gabatar da rabon kayayyakin domin faranta wa marayu da kuma iyayensu. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryen mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan kasidar tare da murgayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege.
Alaika salatullah, alaika salatullah, alaika salatullah, Mahmud Rasulallah. Alaika salatullah, Mahmud Rasulallah. Alaika salatullah, Mahmud Rasulallah.
Masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shirin zai ci gaba. An gabatar da katamar sauka guda 20 ta Alƙur'ani mai girma wanda aka gabatar da shi a online, wato a WhatsApp group, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Katamar kuma an gabatar da addu'o'i, sannan Baba Sidi shi ma yana daga cikin waɗanda suka yi bayani da kuma addu'o'in kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, barkanmu da aiki. Allah kuma ya saka muku da khairan wai da zai kuma Allahu bi khairi jazaihi. Allah ya sa muna cikin wanda Qur'ani zai ceta. Allah ya sa muna cikin wanda Annabi yake cewa wan naru la ta'kulu jawfan fihi alquran. Wannan khatama da aka yi, Allah ya kai ta gaban Muhammadin Rasulullah. Allah kuma ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu bisa imani, ya kashe bisa imanin, bai tashe mu da imanin mu. Allah ya sa duk bukatunmu da muka sa a ciki, Allah ya biya mana da la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Wannan ma ba mu faɗa ba, Allah ya yi mana. Allah ya kare mu daga dukkan abin da ya tashi hankalinmu. Ko ciwo ne, Allah ka hana, Allah ka kare mu da ciwon da za a ce Allah a ce mana Allah sarki a tausaya mana. Allah ka biya mana bukatunmu. Iyayenmu da suka riga mu, Allah ka yi musu afuwa. Wanda muke tare da su, Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka kyautata bayan mu. Allah ka kyautata bayan mu. Allah ka kyautata bayan mu, ka zama cikin zarafin mu gabaki ɗaya. Ilahi, saboda Muhammadin Rasulullah. Allah, dan mutuncin manzan Allah, dan sahabban manzan Allah, dan matan manzan Allah da 'ya'yan Rasulullah. Allah ka karɓa abin da muka yi. Sannan Allah ya Ubangiji, kai mana kafi ɗaurin tankila a cikin Muhammadin Rasulullah. Kar ka raba mu da manzan Allah da fata ainin. Allah ka amince mana, Allah ka amince mana, Allah ka amince mana. Nas'aluka alkhaira kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullahu. Allahumma bi barakati Muhammadin ajib du'a'ana wa natawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyyir rahma. Ya Rasulullahi, natawassalu ila rabbika bika liyaqdi Allahu hajatana kullaha. Barakati la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.
Muna fatan Allah ya biya bukatunmu baki ɗaya alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An naɗa sarkin sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Zamfara a Sayyadi Dandisu Ilyasi Yan Kuzo a matsayin zannan Yan Kuzo. An yi bikin wannan naɗi ranar sallar Idin da ta gabata a fadar mai martaba uban ƙasar Yan Kuzo da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, wato kogon Yan Kuzo, kamar yadda muka samu labari daga wakilinmu na Zamfara, Yusuf Abdullahi. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sufikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ɗauko hadisan daga littafin Tuhfatul Jambalawiya wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن جابر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: يسلم الصغير على الكبير، ويسلم الواحد على الاثنين، ويسلم القليل على الكثير، ويسلم الراكب على الماشي، ويسلم المار على القائم، ويسلم القائم على القائد. Mun karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Asagiru yusallimu alal kabir, ƙarami shi zai sallama a bisa babba, wa yusallimu alwahidu alal ithnain, mutum ɗaya shi zai yi wa mutum biyu sallama, wa yusallimu alqalilu alal kathir, kaɗan, mutane kaɗan su za su yi sallama ga mutane da yawa, wa yusallimu rakibu alal mashi, mahayi shi zai sallama ga wanda yake tafi a kafa, wa yusallimu almaru alal qa'im, mai hucewa shi zai sallama a bisa wanda yake a tsaye, wa yusallimu alqa'imu alal qa'id, wanda yake a tsaye shi zai sallama ga wanda yake a zaune. Wannan hadisi hadisi ne na mu'amala daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu yadda za mu yi mu'amala mai kyau da kuma soyayya, tusa soyayya ga 'yan uwanmu da kuma samar da zaman lafiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu, yake tsara mana yadda sallama ya kamata ta kasance a tsakankaninmu. Karami ya yi wa babba, mutum ɗaya ya yi wa mutane biyu, mutane kaɗan su yi sallama ga mutane da yawa. Wanda yake akan abun hawa ya sallama ga wanda yake tafiya a ƙafa saboda ya bashi nutsuwa. Wanda ya fi zama abun tsoro shine wanda yake akan abun hawa. To wanda yake akan abun hawa ya sallama ga wanda yake tafiya a ƙafa, wanda yake tafiya shi kuma ya sallama ga wanda yake a zaune, wanda kuma yake a tsaye ya sallama ga wanda yake a zaune.
Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da khairan sayyadi. Kafin min sallama, muna ƙara tunatar da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam taron majalisin dabinon sallah na Jambulo wanda za a gabatar yau Lahadi a ƙofar gidan Maulan Mushak Sharif Sani Jambulo da ke unguwar Kabuga, Jambulo First Gate. Za a fara daga ƙarfe 4 na yamma zuwa abin da ya sauwaka insha Allahu. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin labaran mako na wannan makon. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri Dan Batta shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na Ɗaha Kabo da na gabatar nake cewa ma assalam, a gama bukukuwan sallah lafiya. Jama'atu TV and Radio Online. Jama'atu TV.